Ibrahim Sinana ya yi fata-fata da Dr. Usaini Kano. Dan Allah ku daina buɗe akawun da sunana, cewar Momi Indiana. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu ne za ku ji cewa wannan shahararren ɗan Kano ɗin nan kuma shahararren ɗan TikTok Ibrahim Sinana ya fito yana alawadai da wannan shahararren mara kunyan nan, wato Dr. Usaini Kano, ko kuma in ce Dr. Usaini Kano, inda a kwanakin baya kowa ya sani dai Dr. Usaini Kano ya kafirta iyayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko kuma dai ya ce iyayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba 'yan aljanna ba ne, cewar Dr. Usaini Kano. To akan hakan ne dai Ibrahim Sinana ya fito yake ta zazzagen sa, inda yake cewa ai shi akan soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi makaho ne, baya gani, domin kuwa duk wanda ya taba annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sai an ga fushin sa. Sannan ya ƙara da cewa wallahi in 'yan Kano ba a fito an yi magana ba, to fa ba zai yiwu ba, domin kuwa ya kamata a kamo shi a hukunta shi, domin kuwa abin da ya ba abu ne mai kyau ba. Masu sauraron mu, ba zan cika ku da surutu ba, ga dai faifan bidiyon ko wani idan ku, amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. Mun gode.
Dr. Usaini Kano, Allah ya tsine ma albarka. Dr. Usaini Kano, Allah ya tsine ma albarka. Allah yadda ba za ka gama da duniya lafiya ba. Allah ya tsine ma albarka, matsiyaci, ɗan iska la'ananne. Wai ya billahi. Ƙarshen duniya ya zo. Yanzu banda ɗan iska la'ananne Dr. Usaini Kano, Allah ya isa da kake biyarin ɗan Kano ma. Allah ya isa. Irin wannan munanan kalamai da kake gaya wa iyayen manzan Allah. Ka Allah ya isa. Jama'a ku ya ƙuri, ban fara da sallama ba. Yau ba sallama a maganganuna. Wannan matsiyaci ɗan iska la'ananne da ire-irensu, in Allah ya yarda ba sai kun yi mutuwar da ba za ma a gane ku ba. Albarkacin Annabi Muhammadu wanda ba kwa so ku faɗi sunansa. Ku jama'a da muka yi magana akan an taɓa janibin Annabi sai ku ce mu kawo hujja. To ba mu da wata hujja, mu makauniyar soyayya muke wa manzan Allah. In ka faɗi maganar da bata dace a kansa ba, mu ba ma hankalinmu baya iya ɗauka. Banda daƙiƙanci da iskanci, in an faɗi magana mara daɗi akan Annabi, in mun fito mun yi magana, wasu tsiraru marasa tarbiyya, marasa kunya, wai ai hujja ya kawo. Ku kawo hujja mana akan a faɗa manzan Allah magana sai an kawo hujja. Akan a gaya manzan Allah sai mun kawo hujja, to ba mu da wata hujja. Ni hujja ta ɗaya ce, ɗaya ce, kuma ina kanta. Na roƙi Allah, duk ilimin da babu tarbiyya ga manzan Allah, duk ilimin da babu soyayya ta manzan Allah, kowane ilimi ne, kowane ilimi ne, duk ilimin da ba zan ga mutuncin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, Allah kar ka bar shi dukkansa. In dai babu soyayyar Annabi a cikin ilimin nan, Allah kar ka bar shi, ka bar ni a ɗan fim ɗina in mutu a haka. Allah ka ƙaro min makauniyar soyayya akan Annabi Muhammadu. Allah ka sa mun makauniyar soyayya, bana ganin komai sai Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Kai kuma da kake neman hujja, in an taba Annabi sai ka an kama hujja, ka je da ilimin naka. To wannan ita ce hujja ta ne, wannan ita ce hujja ta. Na roki Allah, duk ilimin da babu soyayyar Annabi, Allah ka bar shi. Allah, in zan soke Qur'ani so miliyan 100, in dai ba soyayya Annabi Muhammad a zuciyata, Allah ka ban, kar ka bani wannan, kar ka bani wannan ilimin. Dr. Usaini, Allah ya tsine ma, Allah ya wahalar da kai. Jama'a Kano, wannan yaron Dr. Usaini da yake cewa Dr. Usaini Kano, kun ji maganganun da ya gaya iyayen Annabi wanda ba su da daɗin, ya kafirta su, ya kai su wuta. Kun ji ma in an yi magana su ce hadisi ne, to wanda ya rubuta hadisin ma mu ba mai yadda da shi ba, kuma waye? Kuma ba za mu taɓa yadda da wannan hadisin ba, dan mun san manzo Allah mai tsarki ne kuma ya fito daga jikin tsarkaka. Kawai iya zuciyarmu haka ta yadda kawai. Babu wata hujja da zaka kawo mana dan uban babanka mu yadda da shi, ko kai waye. Wallahi, wallahi, billahi allazi la ilaha illa huwa, Annabi Muhammad kawai shine a ranmu.
Zamani ya zo babu respect ga annabi. Inna lillahi. Wannan mummunan zamani, Allah karka bar mu ga ƙarshen sa. In dai haka za a ringa taɓa tarbi, za a ringa taɓa janaban annabi Muhammadu muna gani. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dr. Hussein, Allah ya tsine ma, Allah ya tsine ma, Allah ya wahalar da kai, Allah ya wulaƙanta ka abinda ka je nema a Libya. Allah, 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 shawara zan baka, kar ka dawo. Ku kuma 'yan Libya, 'yan Libya kuke a taɓa annabi, kuna jin abin da yaron nan yake gaya wa iyayen annabi, kun yi fuska. Billahi allazi la ilaha illa huwa, Dr. Usaini cikakken ɗan Kano ne ni, a birnin Kano nake. Kana ikilimin ɗin kai ɗan Kano ne. To na rantsi da Allah, ba a san gawa fari ba, amma tsotsayi, tsotsayi, wallahi, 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 na rantse da wanda raina yake gunsa, wallahi, wallahi, albarkacin annabi Muhammadu, in aka kawo ka Kano, ko gawar ka aka kawo Kano aka binne a Kano, na rantse da Allah tsakar dare sai mun tono ta mun aje ta a kwalta. Kuma duk ɗan kanan da bai yi wannan abin ba, ko bayan ba raina, Allah ya tsine mai albarka. In dai za a kawo gawo wannan tsinannen Dr. Hussein Kano mai zagin iyayen Annabi Muhammadu, a san kabar, a san makabartar da aka binne shi ba a tono shi an ja shi a kwalta ba, Allah ya tsine, Allah ya tsine wa wanda bai haka ba. Domin wannan hukuncin kisa yara ta a kansa. Ni ba zan iya sa hotonsa ba ne, saboda ni ba zan sa hoton tsinanne ba ne, amma kowa ya san abu wanda nake nufi. Dr. Usaini Kano, yaron da yake Libya, mara kunyan nan wanda da ya tashi zai faɗi rubabbun malamai, shi ga mara kunya. To dan ubanka, in kana so mu yadda da kalamanka, kanan zaka zo, ba daga Libya zaka ringa aiko mana sako ba. Dan shegiya tsinanne, Allah wulaƙanta ka, shashashan banza, matsiyaci. Allah ya tsine ma albarka, Allah ya wulaƙanta ka. Wai ina za mu je ne jama'a? In an taɓa manzan Allah, in mutum ya fito ya magana, wai sai ka ji an ce wai ka kawo hujja. A taɓa manzan Allah kama hujja? Baka da wata hujja da kake son kama. Tunda kai hujja kake nema akan fiyayyen halitta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai kuma wannan Jamilu na Baucin, kai ma mu zuba da kai, wannan mai bakin karen zaka akan billahi lazi duk wani malami da baya ganin daraja annabi, idan ba idan mu idan sa, wallahi sai mu mai rake kura. Wallahi mu akan annabi daba yan daba muke zama marasa hankali wallahi. Kuma mun gode wa Allah da ya ajiye mu daidai yanda muke, ba mu san komai ba sai soyayyar annabi. Allah ya saka da alkhairi. Kullum in Alhaji wannan yaron Alhaji Anisi yake, in ya fito yayi magana sai ka ana zagin sa mahaukaci. Na ga shi kaɗai ya haukace akan wannan yaron Dr. Usaini. To Allah ya tsine ma Dr. Usaini, Allah ya wulaƙanta ka. Ni ba zan zagi iyayenka ba, amma wannan kalamai da ka gaya wa iyayen annabi, in Allah yadda kai ne a wajen mu, muna fata in Allah ya kashe mu ya kai mu inda ya aje iyayen annabi, duk inda ya kai su mu ya aje mu a wajen. Kai da baka ganin daraja annabi, dan uban kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, astaghfirullah, astaghfirullah. Baka ganin daraja annabi. To ilimin da ka samu, da babu fiyayyen halitta, da ba a aiko annabi Muhammadu ba, da baka san musuluncin da kake tutiya da shi ba. Wallahi tallahi, yau da babu annabi Muhammadu, ka kadarta ya zaka iya, ya zaka tsinci kanka. Ilimi ya zara tsaka, ka fara surutu. Duk wanda ba sa ganin kima a annabi Muhammadu, wallahi tallahi, billahi allazi la ilaha illa huwa, ba za su wanye lafiya ba wallahi. Wannan shugaban ƙasar namu ma rubabban musulmi ne, har za a kawo magana a ce wai za a kawo maganar wai duk wanda ya zagi annabi wai kada a mai hukuncin komai. To ya duk wani musulmi, in dai da gaske kana ƙauna annabi, wannan maganan ma ko an yi ta, ko an yadda da ita a kotu ko ba a yadda da ita a kotu ba, Wannan ya jawo ma ragargajewarsa ma kawai. Don wallahi billahi lazi la ilaha illa huwa, Najeriya tana dab da shiga cikin daman ga mu yanda muke, to muna dab da shiga cikin wata mummunan musifa. Allah ka kare mu. Annabi Muhammadu a ringa faɗarsa babu ladabi, a ringa yanda zaka gaya mun bakan magana haka zaka gaya annabi. Wai iyazu billahi. Allah ka kare mu, Allah ka kare mu. Allah ka tsine wa Dr. Usaini, Allah ka tsine wa ECOWAS. Allah kar ka bar su muna raye muna ƙauna annabi, ka sa wa'annan mutanen su yi tasiri a wannan ƙasa tamu don darajar fiyayyen halitta, don darajar Annabi Muhammadu. Duk mai ƙauna Annabi Muhammadu ya ce min amin dan Allah dan Annabi. Allah ka tsine wa Usaini da ECOWAS. La ilaha illallah sayyidina Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Inna lillahi. Wannan zamani tsoro yake ban. Subhanallahi.
Barkanmu da dawowa. Labari na gaba a halin yanzu shine Mommy Indiana ta ce dan Allah a daina buɗe account da sunanta, bayan ɓullar wani faifan bidiyo inda muka hango wannan shahararriyar yar TikTok ɗin nan, wato Mommy Indiana, ta fito tana alawadai da waɗanda suke buɗe account da sunanta. Sannan ta ƙara da cewa dan Allah mutanen da suke zuwa comment section ɗinta suna zazzagin ta, to tura ta kai bango, domin kuwa ba za ta fara haƙura ba, yanzu za ta fara addu'o'i. Da ta ce dan Allah musulmai su taya ta da addu'a. Sannan ta ƙara da cewa gaskiya mutane fa abin da suke yi baya kyautawa, dan ba zai yiwu ba tun da suka buɗe TikTok ɗin ba, to don haka mutum bai isa ya zo DM ɗinta ya dame ta ba, ko kuma dai ya ci gaba da zagin ta. Masu sauraron mu, wasan da cika ku da surutu ba, ga dai faifan bidiyon ku ne idan ku, amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. Mun gode.
Assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatu. Ina mana fatan alkhairi da fatan kowa yana cikin koshin lafiya. Na gaishe ku masoyana, ina muku fatan alkhairi. Jama'a, na fito zan yi video da musulmanmu da Kiristan. Wannan video na ɗora wa masoyana musulmai da Kiristan. Duk wani wanda ya san yana so na, idan bidiyon nan ya zo gaban ka, don Allah na roke ka, ka yi min sharing. Bidiyon nan ya je in samu abin da nake buƙata. Na zo zan yi bidiyo ne akan wanda suke zuwa su zage ni, su kafa hotona su zage ni, su yi bidiyo a kaina su zage ni. Ban musu komai ba, ban san su ba ma wasu. Ban musu komai ba, haka kawai suka fito suna zage na, su zage ni, su zage duk wani nawa. Ba zan taɓa yafewa ba, ba zan bari ba. Ina roƙon ku don Allah jama'a, ku yi mini li'ilafi kafa ɗaya da tabbat da kafa ɗaya. Idan Christian ne video na ya same ka, na san za ku yi mamaki na ce Christian ko, to ku nema wani musulmi da yake kusa da ku. Don Allah gudunmawanku shine ku ba ko yaro ko yarinya ko wata da take makociyarku, ku ce ta karanta muku. Shine gudunmawan da za ku bani. Li'ilafi kafa ɗaya da tabbat da kafa ɗaya shine abun da na roka a wurin ku. Tunda mutum shi zai iya zai ɗauki kyamara ya dasa ya zagi mutumin da bai masa komai ba, ko kuma ka je comment section kana zagi mutum, ko ka je page na ka zage ni bai maka komai ba, ka zo DM na ka gaya min magana, ni na kawo gaban Allah. Kuma wallahi tallahi billahi lazi la ilaha illa huwa, ina rantsuwa ba zan taɓa ɗaukar shi da sauƙi ba sai Ubangijin Allah ya saka mini. Allah na na kawo ni social media ya yi min wannan faɗa ya saka mini, don ni ina da mutuncin da ba zan iya in buɗe waya in sa kyamara wai ina zagin mutum da bai kai ba ma, sannan kuma zon ɗauka wai ina mai da martani ma wanda bai kai ba. I'm too busy for that. Amma zan kai gaban Allah Ubangiji kuma zai maganin mutum. In mutum ya isa, shi ya cika, shi cikakken ɗan siya ne, sai ya zo ya ja da abun da na sa a nan, ya fito ya mayar min da raddi, ya gaya min magana, ba abun da zai iya kan wannan abun da nake shirin yi. Wallahi bawan Allah ya gani. Me haka? Waya na, in cire kuɗi na in sayi waya, in sa data na, wai ka yi mini deciding abun da zan yi a TikTok? Abun da nake so shi zan yi. In video na bai maka ba, ya zo ka wucar. In bai maka ba ma, page ina ka yi blocking ina. Ina ga zai fi muku alkhairi da abun da kuke, don wallahi ba zan bari ba. Wallahi tallahi ba zan bari ba. A karanta min li'ilafi kafa ɗaya, tabbata da kafa ɗaya, kowanne da bismillah, sauran a bar mini. Kuma duk wanda yake so kana nan, wallahi wallahi na rantse jama'a, bawan Allah, wanda suke zagi na za su gani. Ban shiga harkan ka ba, ban maka komai baka da right ka zage ni. Zagin ya isa haka, don na yi ta uzuri, na yi ta ma mutane uzuri, na ga abun bai da kan gado, na ce to bari in ɗauki matakin da ya dace, shine kai gaban Allah mai komai mai kowa wanda zai min sakayya. Kuma ina roƙonsa da sunayensa masu tsarki da tsarkaka da sifofinsa masu kalama, ya aiko wa duk wani wanda yake zagin wanda ma bai masa abu ba ma bala'in da tafi karfinsa, kamar da ya aiko wa masu bautan giwaye. Aniyan mutum na alkhairi da na sharri kuma ya jira ya gani. Muna nan mun kai gaban Allah.
Allah ya sa mu dace.
To masu sauraron mu, a nan muka karkare labarun, amma kafin mu tattara tabarmar shirin, ga bitar mahimman kanin su. Kun cewa Ibrahim Sinana ya yi fata-fata da Dr. Usaini Kano bayan ɓullar wani faifan bidiyo da ya karaɗe shafukan sada zumunta, inda yanzu shine ke trending na wannan shahararren ɗan Kano ɗin nan, wato Ibrahim Sinana ya fito ya yi fata-fata da wannan shahararren ɗan TikTok ɗin nan, ko kuma in ce wannan shahararren mara kunyan nan, wato Dr. Usaini Kano, inda Ibrahim Sinana ya fara da cewa a gaskiya fa Dr. Usaini Kano notin kansa ya kunce, domin kuwa ba shi da hankali. Sannan ya ƙara da cewa a gaskiya fa ya kamata mutanen Kano su fito su tsawatar masa, domin kuwa abin da yake akan iyayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fara yin yawa. Sannan ya ƙara da cewa in dai shi ma ba zai daina ba, to fa shi ma ba zai gaji da fitowa yana zazzagin sa ba, domin kuwa shi dai in dai akan soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce, shi makaho ne. Sannan kun ji cewa Momi Indiana ta fito ta yi magana akan waɗanda suke zazzaginta a comment section bayan bullar wani faifan bidiyo da karaɗe shafukan sada zumunta, inda yanzu shi ne ke trending na wannan shahararriyar yar TikTok ɗin nan, wato Momi Indiana, inda ta fito take alawade ko kuma dai take yin magana akan mutanen da suke buɗe account da sunanta, sannan kuma waɗanda suke zazzaginta a comment section, inda take ita gaskiya fa abin da ake yi mata ya fara yawa. Masu sauraron mu, kar dai ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. Mun gode.